Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotu a Amurka ta yankewa ko kuma in ce ta samu fitaccen mawaƙin gambarar nan Sean Diddy da laifukan safara da kuma kawalci. Amurka da Vietnam sun ƙulla yarjejeniyar kasuwanci a tsakaninsu. Jagoran 'yan hamayyar ko kuma jagororin 'yan hamayyar siyasa a Najeriya sun sanar da tsunduma cikin jam'iyyar ADC a hukumance domin ƙalubalantar shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa.
Jam'iyyar APC mun aje ta, mun haƙura, na tsine mata. A tarihin Najeriya duk gwamnatocin da ake, ba a taɓa yin wata gwamnati wanda aka tara azzalumai zunzurutu a wuri ɗaya kamar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Gwamnatin Ghana ta ƙaddamar da wani shiri na tattalin arziki da zai riƙa aiki tsawon awa 24 da ta kira 24 hour economy.
Ba aiki, kuma mutane an gama university da yawa yanzu kowane gida ya shiga cikin zangon mu kaga akwai masu first degree, akwai masu second degree, akwai masu third degree. Shi yasa wannan 24 hour economy ya buɗe ayyukan garin.
To muna tafi da dukkan waɗannan har ma da labarin wasanni, amma da farko sai an fara da labaran duniya tare da Ahmad Kaba Idris Kabo.
Fitaccen mawaƙin gambara a Amurka Sean Diddy Combs na zaman sauraron ko kotu za ta ba da belin shi bayan da ta same shi da laifin yin kawalci.
Sex trafficking, not guilty. Transportation to prostitution,
Wakilin BBC ya ce magoya bayansa kenan da ke nuna farin ciki yayin da kotun ta ce bata same shi da wasu manyan laifuka uku da take zarginsa ba da suka haɗar da kawalci da ha'inci da zamba. Shari'ar wadda ake yin ta a birnin New York na Amurka ta kwashe kusan watanni 2, inda shaidu kusan 30 suka ba da labarin abubuwan da suka auku masu tayar da hankali. Amurka da Vietnam sun kulle yarjejeniyar kasuwanci a tsakanin juna. Wannan ce yarjejeniya ta biyu da Amurka ta cimma kafin cikar wa'adin da ta sa na kwanaki 7 akan ƙara harajin kayayyaki ga ƙasashen duniya da dama. Shugaba Trump ya ce daga yanzu za a dinga cajin kaso 20% kan dukkanin kayayyakin da Vietnam suka shigo Amurka, inda ya sauya daga barazanar kaso 40% da shaida wato 46 kenan da aka yi a baya.
President Trump said a 20% tariff would be applied to
Wakilin BBC ya ce Trump ya ce za a dinga sayar da kayayyakin Amurka ga Vietnam ba tare da harajin ko sisi ba. Vietnam ta zamo babbar abokiyar kasuwancin Amurka bayan kulla wannan yarjejeniyar. Ƙudurin ƙara yawan kuɗaɗen da shugaba Trump zai dinga kashewa ya kama hanyar zama doka bayan da ya tsallake matakin kada ƙuri'ar ƙarshe a Majalisar Dokokin Amurka duk da tirjiyar da ya samu daga wasu 'yan jam'iyyar Republican. Wannan na zuwa ne bayan da Majalisar Dattawan Amurkan ta gudanar da wasu sauye-sauye akan ƙudurin gabanin kai shi Majalisar Dokoki. Da dama daga cikin wasu 'yan majalisar sun soki ƙudurin sakamakon yadda zai ƙara wa Amurka yawan bashi na dala triliyan 3, yayin da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Republican suka ƙalubalanci yadda ƙudurin ya dakatar da tsarin kiwon lafiya. Jam'iyyar dai ita ke da ƙarancin masu rinjaye a Majalisar Wakilan ta Amurka. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Harin da Isra'ila ta kai arewacin Gaza ya hallaka daraktan babban asibitin Indonesia na ƙasar. Hukumomin lafiya sun ce an kashe Marwan Sultan da matarsa da sauran iyalansa a gidansu da ke Gaza. Sai dai Isra'ila kawo yanzu ba ta yi martani ba. Sabuwar yarjejeniyar tsagaita wutar ta kwanaki 60 da shugaba Trump ya sanar ba ta fara aiki ba. Hamas ta ce tana duba ta yin yarjejeniyar, sai dai tana buƙatar a kawo ƙarshen yaƙin, lamarin da gwamnatin Isra'ilan ta ƙi amincewa da shi. Shirin samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ya ce an samu ƙaruwar kai hare-hare kan fararen hula a 'yan watannin da suka gabata. Wannan dai ya biyo bayan ƙaruwar rashin jituwa tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma ce an kashe aƙalla mutum sama da 700 yayin da wasu da dama suka jikkata a watanni ukun farko na shekarar 2025. Ta ce an samu ƙarin tashe-tashen hankulan fafutukar neman mulki a watan Maris, lamarin da ya kai ga kama Mr. Machar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To a gaida Ahmad Kaba Idris da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.